الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Lalle mu ne muka yi buɗe, buɗe bayananne a gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ya maka wannan ne ya gafara gare ka, wato kuma ya cika maka dukkanin abin da ya gafara gare ka na abin da ya gabata da wanda ya jinkirta. Bayan ya maka wannan kuma, wato ya shirye ka zuwa tafarki madaidaici, sannan ya cika ni'imarsa a gare ka.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Ubangiji ya taimake ka taimako mabuwayi.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Shine sarkin da ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan muminai don su ƙara imani kan imanin nan nasu.
ولله جنود السماوات والأرض.
Rundunar sammai da ƙasai dukkaninsu na Ubangiji ne.
وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ya tabbata masani ga halittarsa, mai hikima cikin tsarinsa gare su.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم.
Dan ya shigar da muminai maza da muminai mata aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, ya kankare musu miyagun ayyukan nan nasu.
وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Yin wannan ya kasance rabo ne mai girma nan ga Ubangiji.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء.
Kuma ya azaba ga munafukai maza da mata da mushrikai maza da mata wanda suke wa Allah mummunan zato. Shine cewa zaton cewa suna ganin ba zai taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
عليهم دائرة السوء.
Mummunan makoma ta tabbata a gare su.
وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
Allah ya fushi gare su, ya tsine musu albarka, ya musu tanadin wutar jahannamu.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta munana makoma gare su.
ولله جنود السماوات والأرض.
Rundunar samai da ƙasai sun tabbata ga Ubangiji.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa gare su.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun aiko ka dan ka zama mai shaida a ran alkiyama ga al'ummarka, sannan ka zama mai albishir a cikin duniya ga wanda ya ba da gaskiya da kai da aljanna, mai gargaɗi ga wanda ya kafirce maka da wuta.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Dan ku ba da gaskiya da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama, sannan ku dinga taimaka masa, sannan ku dinga mutunta shi.
وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Ku dinga tsarkake shi Allah subhanahu wataala, ku nemi tasbihi a cikin safiya da yammaci.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke yin cappa gare ka a sanda aka daga Hudaybiya, to ba da kowa suke wannan cappa ba, da Ubangiji suke yi. Kuma sanda kake gaisawa da su ɗin nan, kake ba su hannunka suke kamawa suna gaisawa, to ba hannunka ne cikin su ba, yadullahi ne a cikin su.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Wanda ya warware wannan alƙawarin da ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban Ubangiji, to ya sani fa sakamakon warware wannan ya tabbata a kansa.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
Wanda kuma ya cika da abin da Allah ya yi wa Allah alƙawari, wannan da san za mu ba shi lada mai girma.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Da sannu waɗanda aka bar su ba su fita ba na daga al'arabu, larabawan ƙauye, za su dinga cewa wato dukiyoyinsu ne suka shagaltar da su ga barin fita yaƙin nan, da dukiyoyinsu da kuma iyalansu. Suna cewa manzon Allah ya nema musu gafara Ubangiji kan rashin fitar yaƙin nasu da ba su yi ba.
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Allah ya ce ƙarya suke yi, suna faɗa ne da harasansu abin da ba shi ne a cikin zukatansu ba.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
To ce ne musu, wane ne wanda yake mallakar cuta ko amfani gare ku in Allah ya nufi cutar gare ku ko ya nufi amfani gare ku? Wa zai hana muku in cutar ce? Wa zai kare muku in amfani ne? Wa zai hana muku?
بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Sai Allah ya tabbata masani da abin da suke aikatawa.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya fallashi asirinsu, ya ce ba wani abu ne ya hana ku fita wannan yaƙi ba, sai dai kun yi mummunan zato ne. Kuna zaton cewa manzon Allah ba zai dawo ba sallallahu alaihi wasallam, shi da mu'mini ba za su dawo ba har abada, sun tafi kenan. Shedan ya ƙawata muku wannan cikin zukatanku cewa za a tumbuke su, ba za su sake dawowa ba. Kuke mummunan zato ga Ubangiji, kuka zama mutane halakakku.
سيقول لك المخلفون، نعم.
ومن لم يؤمن بالله.
قل فمن يملك لكم من الشيء إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wanda duk bai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, lallai mun tani wutar sa'iru, ita ce sakamako ga kafirai.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, shine mai gafara ga wanda ya so daga bayansa, shine mai azaba ga wanda ya so daga bayansa.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم.
Da sannu wanda aka bar su ba su fita yaƙi ba, in kun fito kuma za ku tafi zuwa wasu ganimomin nan na Haibaru, za su dan ku je ku samu wannan ganima, za su dinga cewa ku da Allah ku bar su su bi ku.
يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Suna nufin su musanya zancen nan na Ubangiji.
قل لن تتبعونا.
Gaya musu, ai har abada ba za ku ƙara bin mu zuwa yaƙi ba.
كذلكم قال الله من قبل.
Ai kamar haka ne Ubangijin ku ya faɗa tun kafin wannan rana.
فسيقولون بل تحسدوننا.
Da sannu za su dinga cewa to ku ne mana hasada ne kar mu je mu samu ganima, mu samu abin da ake samu a wajen yaƙi.
بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce bari wannan zance dai, ba su kasance suna fahimtar komai ba, sai kaɗan suke gane wani abu na addini.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
Allah ya ce tunda sun ce suna da sha'awar fita yaƙi, to gaya musu waɗanda suke ababen bari daga fita yaƙin nan daga Larabawan ƙauye, da sannan za a kira ku zuwa yaƙar wasu mutane ana kiransu wato Banu Hanifata, ma'abota tsanani ne a cikin yaƙi, wato gwanaye ne a yaƙi. To za a kira ku akan ku zo a je da ku a yaƙe su, ku je ku yaƙe su, ku ta yaƙe su har sai sun musulunta tukunna.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا.
In sun ba da gaskiya da haka, sun yarda sun fita, to za a ba su lada mai kyau akan wannan fita da suka yi.
وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
In kuwa kuka ba da baya irin yadda kuka ba da baya tun kafin wannan daga, kuka ƙi zuwa Haibaru, to Allah zai muku azaba, azaba mai raɗaɗi.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi ga makaho idan bai je yaƙi ba. Babu laifi ga gurgu in bai je yaƙi ba. Ba laifi ga mara lafiya in bai je wajen yaƙi ba.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wanda ya bi Allah da manzansa, za mu shigar da shi aljanna wadda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashinta.
ومن يتول نعذبه عذابا أليما.
Wanda ko yake ba da baya ga wurin biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu shigar da shi azaba wadda take matsananciya mai raɗaɗi.
رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
A sanda aka yi wato Hudaybiya, ƙarƙashin wannan bishiya ta Samura wadda ake cewa farar ƙaya, sahabbai su 300,000 ko mafi yawa daga haka suka zo suka dinga cappa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa wato ba za su juya masa baya ba, sannan ba za su taimaka wa Qurayshawa cikin yaƙarsa ba, kuma za su zama tare da shi, ba abin da zai raba su in dai ba mutuwa ba. To Allah ya tabbatar da abin da ke cikin zukatansu na daga gaskiya da suka alkawari. To sai ya saukar da wato nutsuwa a cikin zukatan nan nasu, ya ba su fatahi makusanci. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe tafin hannunsa, suka dinga zuwa suna gaisawa da shi, suna gaisawa da shi, suna cappa da shi, suna cappa da shi. Wanda wannan cappa da aka yi da shi, Allah yake cewa gaisuwar da suke da kai suke maka wannan cappa, ba da kai suke ba, da Allah suke yi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. A nan Sayyidina Usman ya samu darajar da wato ya zama ya burkinta da ita. An tura shi zuwa wata muhimma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da layi ya zo, wannan ya zo ya cappa, wannan ya cappa da shi, yana gaisawa da wannan, yana gaisawa da wannan. Bayan duk wanda za su zo sun gama zuwa, to sai ya haka da hannunsa na hagu, sai ce: "Hadhihi yadu Usmana."
Allah.
To ga hannun Usmanu.
Allah.
Hannunsa alaihi salatu wasallam, ce wannan shine hannun Sayyidina Usman. Ya wakilce shi, ya wakilci wani Sayyidina Usman, ya wakilce wajen bai'a da shi.
Subhanallah.
Eh.
ومغانم كثيرة يأخذونها.
Da akwai waɗansu kuma ribace-ribace da yawa wanda za su dinga riƙonsu.
وكان الله عزيزا حكيما.
Ubangiji ya tabbata mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa ga bayansa.
وعدكم الله مغانم كثيرة كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Ubangiji ya muku alkawarin ganimomi da yawa da za ku riƙe su a cikin buɗe-buɗen nan naku, amma sai gaggauta ba ku wannan ganima ta Haibaru. Ya kame hannun mutane ga barinku, wato ya zama Yahudawa nan sun firgita, Allah ya sanya musu razani, sun gudu kawai, sai ɗiban ganima ake bayan ba amma zubar da jini a wajen wannan wato fafatawa ba. Dan ya zama wannan aya ce ga muminai wanda su tabbatar da cewa Allah mai taimako ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya shirye ku tafarki wanda yake madaidaici.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Allah ya ce akwai kuma wata daban, wata ganimar wadda ba ku sami iko akan ta ba a yanzu, irin su yaƙin da za ku samu nasara a Farisa da Rum, amma Allah ya santa. Wato a nan ake musu albishirin cewa akwai ma da tafi wannan, akwai ganimar da za a samu a Farisa, akwai da za a samu a ƙasar Rum.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Ubangiji ya tabbata mai iko ne shi kan komai.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار.
Allah ya ce da waɗanda suka kafirta sun zo su yaƙe ku a daga Hudaybiya, da sun girka a guje saboda tsoro, ba za su iya tsayawa a gaban ku ba.
ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Sannan ba za su iya samun wani mataimaki ko wani majibincin lamari wanda zai taimaka musu ba.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Wannan ce al'adar nan ta Ubangiji wanda ya zama ta gabata a cikin mutane.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba za ka iya samun musanyawa ba ga wannan al'ada ta Ubangiji.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Shi ne sarkin da ya kame hannunku gabaransu, ya kame hannunsu gabaranku a Hudaybiya bayan ya taimake ku a kansu.
وكان الله
Ya zama wato mutum 80 suka yi wato wani sumame, za su zo su kawo hari, su kawo ɗauki, su farma musulmi. Amma 80 ɗin nan baki ɗaya Allah sai ba da iko sai aka kama su. Aka zo da manzon Allah sallama su, aka ce ga su ya Rasulullahi, sun zo da yaudara, sun so su far mana. Aka durƙusar da su a gaban su alaihi salatu wasalam, sai ya ce to shikenan, duk wanda ko kama ɗin nan yanzu ku sake shi, dai masa afuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi, idan da mu ne suka kama mu fa, kashe mu za su yi. Ya ce ai ba su ne abin kwaikwayon ku ba, ce ku ya kamata ku zama abin kwaikwayo gare su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ne musu afuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su kuma wannan karamci da manzon Allah ya musu, dukkaninsu sai zama shine masu biyu musuluncin su.
Allahu akbar.
Duk suka musulunta, suka ba da gaskiya da shi.
Allahu Allahu akbar. Na'am.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ubangiji ya tabbata mai gani ga abin da kuke aikatawa.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Su ne kafirai da suka tare ku gabarin shiga ɗakin Allah mai alfarma, ga hadaya tana nan a tattare a tare da ku, suka hana hadaya ta je inda ya kamata a kai ta, inda ya kamata a yanka ta.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Allah ya bayyana hikima da ta sa ba a bari manzo Allah ya shiga wannan yunkurin da ya ba, saboda akwai muminai maza da mata a cikin Makka din a sannan, wanda muminai ne, sabon ba san su ba. To idan an fada da yaƙi, za a je a karkashe su.
Haka ne.
Shine Allah ya ce yana daga hikimar da ta sa ban bari kun shiga a wannan daga ba, na yadda aka yi sulhu a Hudaybiya cewa ku koma sai shekara mai zuwa in ta yi sai ku sake dawowa. Saboda akwai muminai mata da yawa, akwai muminai maza da yawa wanda ku ba ku san su ba. In kun shiga sai ku je ku same su, ku daddatsa su, ku kashe su a halin kuna kuskure, sai kuma laifi kama ku daga Allah ba da sanin ku ba.
Subhanallah.
ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Dan Allah ya shigar da wanda ya so cikin rahaman nan tasa.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Allah ya ce da sun bambance sun ware musulmin da kafirai, kowanne ya fita ya zauna inda yake, to da mun kafirai azaba matsananciya daga cikin su, da mun kafirai da cikin su azaba matsananciya.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية، حمية الجاهلية.
Lokacin da kafirai suka dinga sanya marin baya, irin marin bayan jahiliya, wato kabilanci da san kai irin na jahiliya, suka nufi wato su farma shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma su hana manzon Allah ya shiga cikin Makka da shi da sahabbansa.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
To a wannan hali Allah sai ya saukar da nutsuwarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saukar da ita a bisa mu'minai su ma, sannan kuma ya lazamta musu kalmatu taqwa, kalma wadda take gadi da tsoron Allah, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda an ce mata kalimatu taqwa, an idafa taqwa zuwa gare ta domin abin da aka sani na cewa ita wannan kalma ita take ba da tsoron Allah. Duk wanda ya fika matsawa da nacewa kalmar la ilaha illallah, to zai fika tsoron Allah. Shi sa Allah ya kira ta kalmatu taqwa. To kuma Allah ya ce dama su sahabban da aka ba su ita kanu a haka biya, sun kasance mafiya cancanta da ita, kuma dama su ne ma ita, su ne masu ita.
Haka ne.
Eh, ruwa ne kuma cikin kwarinsa.
Allahu akbar.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani ne shi da komai.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Wallahi Allah ya gaskata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ru'yar da ya nuna masa da gaske, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara da aka dawo da su daga Hudaybiya, shugaba kafin a fita wannan fita ya gani a cikin ru'ya, ya shiga da shi da sahabbai sun shiga Makka, sun je sun ba da aiki na umra, wasu suna yin saisaye, wasu na aiki aski taltal. To bayan ya farka daga wannan ru'ya, sahabbai sun haɗu a gaban sa, ya ba su labari: jiya kun ji irin mafarkin da Allah ya nuna mu, ga mafarkin da na yi. Sai manzo Allah ya munna da wannan mafarki, dukkan su suka dinga farin ciki da wannan mafarki da aka yi. To kuma ba daɗe ba sai suka zo su ga Makka, sai aka tare su, aka ce su koma, aka yi sharadi cewa su koma sai shekara mai zuwa su dawo. To a nan ne fa sai sashen munafukai suka fara kokonto: a ba shi gaya mana cewa yi mafarki za mu shiga cikin Makkan nan muna cikin aminci ba, kuma amma yanzu gashi mun zo an hana mu shiga? Sai suka fara sa shakka a cikin tunaninsu da wannan ru'yar da manzon Allah ya yi. To shine har waɗansu suka kasa jurewa, suka zo musu na Umaru, suka tambaye su, suka ce masa: ga fa abin da ya gaya mana, ya ce ya yi mafarki mun zo mun shigo muna umra, mun gama, mun yi masu aski, masu sai suna yi, kuma gashi mun zo an ce ba za mu shiga ba. Sai ce to da ya mafarkin ya gaya muku cewa za ku zo ku shiga Maka ku yi wannan, ya ce da ku a wannan shekarar za ku yi?
Allahu akbar.
Sai ce ai bai ce a wannan shekarar ba. To ba abun mamaki ba ne idan an zo kuma ya haka din bar tabbata ba. To amma muna tabbatar muku da cewa wannan ru'ya da yayi lallai sai ta tabbata, ko ba yanzu Allah sai ya tabbatar da ita.
Ba shakka.
Kuma Allah ya tabbatar da ita.
Da gaske.
Eh, dan an ji an yi wannan abin irin yadda ya faɗan nan, hakan ta kasance.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Allah ya san abin da ku ba ku san shi ba, ya sanya buɗe muku sanci daga wannan. Shine abin da ba ku sani din ba, hikimar da ta sa ba a bari an shigo da ƙarfi a wannan shekara ba, da an shigo da an kashe mummune da maza da mata ba a sani ba. Ina cikin wannan hikimar. Sannan hikima ta biyu, ya koma shekara mai zuwa ya sake haɗa ƙarfi, ya sannan ya dirfafo Makka. Ya koma baya, ya koma Madina, ya sake shiri, ya taho a cikin banga-bangan sahabbai sama da 10,000, wanda a san da ya to ɗin kuma ba wanda ma ya sai tare shi, ya shiga duk abin da yake buƙata kuma ya je yayi.
Haka ne.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Shi ne Allah sarkin da ya koma manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shari'a da addinin gaskiya dan ya rinjayar da addinan nasa akan kowane addini. Duk addinin da yake akan a cikin doron ƙasa a duniya, sai musulunci ya nasara a kansa.
وكفى بالله شهيدا.
Kuma Allah ya isa mai shaida kan cewa shine ya aiko ka da wannan abin da ka zo da shi na kalmar musulunci.
محمد رسول الله.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Ubangiji.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Su kuma waɗanda suke tare da shi na sahabbai, ga kamanninsu a cikin Alkur'ani. Wato kamannin nasu shine masu kausasawa ne akan kafirai, sannan masu tsananin jin kai ne a tsakanin junansu. In sun haɗu da kafirai ba a san ba tausasawa, babu wata huduna, sai su kwashi kashinsu a hannu. Kamar da Imam al-Busiri yake cewa ƙarfi da wato bala'i na ƙarfin sahabbai ya kai ga cewa idan suka zo cikin yaƙi, mashi Makale shi suke a cikin dantsansu. In suka sa suka makale shi, su dinga tsire kafiri, suna ɗaga shi da mashi a sama, irin yadda ake mahauci yake yanka nama ya yi tsire da shi, haka suke da kafirai, saboda shidda da ƙarfin imani da ƙarfin jarumta. Amma kuma tsakanin su junansu kusa ga son juna da taushi da laushi. To irin kamannin sahabbai kenan a nan da Alƙur'ani ke gaya mana.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Wata kamar tasu kuma kana ganin su masu yin ruku'u ne, masu yawan ruku'u, masu yawan sujada, suna neman yadda da kusanci daga Allah da kuma yadda da gare shi.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Alamunsu a cikin fuskokinsu shine asalin sajada, wani haske da ake gane su da shi a cikin fuskokinsu a ranar lahira.
ذلك مثلهم في التوراة.
To wannan abin da aka ambata misalin sahabbai kenan a cikin Attaura. Gashi Alƙur'ani Allah ya ba mu misalin sahabbai a cikin Attaura, kuma zai gaya mana kuma yadda suke a cikin Injila.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Misalin sahabbai a cikin Injila kamar misalin hatsi ne wanda ya zama ya karfafi wato asalinsa, sai asalin nasa ya karfafe shi, sannan ana nan ana nan sai ya kauri, bayan ya yi kauri sai kuma ya daidai akan tushensa da asalinsa, har yana ƙawatar da manoma, in sun gani suna sha'awarsa. Allah yana ɗan ƙanƙani, yana ɗan siriri, ba shi da ƙarfi, ba shi da iska tana kaɗa shi da ta ga dama. Yau gashi ya yi ƙarfi a iyakan asalinsa.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan kuma shine kamanninsu a cikin Injila. Ta farko kamar su a cikin Attaura, wannan kuma kamanninsu a cikin Injila. To idan muka ce da ta farkon nan sifofinsu na farko da sifofinsu na biyu da aka gaya mana, yanzu kuma ina ake gaya mana? A cikin Alƙur'ani. Ashe kenan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi bayanin su a cikin Attaura, ya yi bayanin su a cikin Injila, ya yi bayanin su a Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Magana Attaura ce aka ɗauko, da Injila aka ɗauko, kuma gashi Alƙur'anin Allah yake ba mu bayanin su. Saboda haka talifan nan guda uku da Allah bai kamar su ba, duk bayanan sahabbai ya zo cikin su.
Barakallah. Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya alƙawarta waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikinsu suka aikata kyawawa, ya musu alƙawarin gafara da lada mai girma. Tun a duniya Allah ya rubuta, ya gaya musu cewa dukkaninsu maghfurun lahu, ya musu gafara, ya musu rahama, ya ba su aljanna. Wa ya samu wannan tabbas din ba su ba?
Na'am, babu.